Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa, cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Don Allah ka samu Abba kai mishi bayani.
Wai kina nufin Baba Dakta?
Eh, shi mana.
To ai gargaɗin da Umma ta yi kenan. Ta ce ko tambaya ta yi kar na sanar da shi halin da muke ciki. To yaushe zaki Gumel?
Wallahi yaya hana ni tafiya akai. Ko jiya na so na je Haɗeja wurin Mustapha.
Wai kina nufin da mama ta zo da shi ta tafi?
I wallahi. To Haɗeja ɗin ma hana ni fa akai, kuma ni na san duk saboda kai ne.
Wayyo Allah, ni Ahmad ɗan gatan Umma. Ni ne Umma kuma take gudu, take raba ni da Hafsa?
Yana cikin maganar Abba ya shigo da sauri ya miƙe ya isa gare shi, shi ma Abban fara'a yake yi ya ce,
A'a, yau Ahmad kai ne a gidan?
Ya faɗa yana miƙa masa jakarsa, har falo kuma ya raka shi. A nan suka ci tuwon dare, domin ku duk shigar da Umma za ta yi sai ta harara Ahmad. Da Dr. SS ya lura da haka sai ya ce,
Wai Salamatu, me yake faruwa da ɗan naki ne?
Tsaki ta yi ta ɗauki kwanukan abinci ta ce, Yo me ka gani?
A'a, ba wani abin na ci ba, gani ne kina mazurai.
Babu komai. Sai ta fita daga falon yayin da mai da hankalinsa ga kan Ahmad.
Ya ne kwastam, na ga duk kara me.
Abba. Sai kuma ya yi shiru ya ce,
Na san matsalolin duk akan Nana ne. Je ka, gobe za a ɗaura muku aure idan an sako daga masallacin Juma'a. Ni ba zan iya irin wannan jidali ba. Tashi ka je, sauran bayani zan samu justice ko ma me za ka je.
Alhamdulillahi ala kulli hal. Shi dai rasa bakin magana yayi saboda farin ciki kamar ya runguma Abba dan tsabar murnar da yake ciki.
Abba, Allah ya ƙara girma, Abba, Allah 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 ya ƙara buɗi.
Sai Dr. SS ya ce amin. Bayan fitar Ahmad, rigima ce ta tashi a gidan saboda Umma haka ta ce,
Ban amince da auren Ahmad ga Nana ba. Kinga, ba ni hujjarki.
Saboda iyayenta ba sa ƙaunarsa, ko ma yaron ai yare na ne. Ai sai da na ce masa kar ya gaya maka abin da ake ciki, amma da yake uwar shi tana ziga shi, shine ya watsi da abin da na ce.
A'a, ba shi yayi haka ba, ni ne da na ga ya kamata na ce ya je ya turo an ba shi Nana, gobe a ɗaura aure.
Nan Umma ta yi tsalle irin nasu na mata, ta kuma dire ta yi ƙema da gas ta ce,
A'a wallahi san ban amince ba. Ai Hafsat bazaurawa ce, saboda haka tana da yancin da za ta zaɓa kanta miji. A kira ta a ce me ra'ayinta.
Abba Saminu ne ya kira ta, duk jikinta babu kuzari, ta zo ta durƙusa ta ce, Abba gani.
Ke kina son Ahmad?
Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi, domin ji ta yi kamar an ɗauki guduma an doka a saman kwanyanta. Shiru ta yi inda aka daka mata tsawa da cewa,
Ke ba da ke nake magana ba, kar ki ɓata mana lokaci, kina ji na?
Eh Abba. Sai ya kuma maimaitawa.
Kina son Ahmad ne?
Cikin sanyin murya ta ce, Eh Abba, ina son shi.
Tam, alhamdulillahi, gobe za a ɗaura muku aure.
To wallahi dai ka sani Alhaji, idan ka ɗaura auren Ahmad da Hafsat kamar ka bani takardar saki ne.
Ahmad ne fa, ɗanki ne kuma.
Ehe, wallahi dai na gaya maka, na faɗa maka.
Wai tsaya Hajiya, me isa ba kwa tausayin yaran nan ne? Ke fa kin san yadda ciwon so yake, ko dan yanzu ke kin manyanta.
Ka ga Alhaji, babu wani magana ciwon so, ya kashe su mana in har gaskiya ne. Sai ka ce wasu Romeo da Juliet ko kuma Laila Majnun?
Kin ga Hajiya, idan kika yi haka baki imani ba, ki bari kawai a ɗaura auren nan.
Sai ta juya ta fice a fusace da cewa,
Yo Alhaji, suka ɗaura ka gani mana.
Jikin Hafsat a sanye ta miƙe ta fice daga ɗakin, suna haɗuwa a falo ta bi ta da harara, ita dai bata ce komai ba ta wuce. Ta san dai ta yi mata biyayya ta aure Mustapha, dan yanzu kam ta yi ma Abba biyayya ta aure Ahmad, ba ta yi laifi ba, ko dai ta yi laifi mai sauraro ku faɗa mana mu ji. To turƙa shi, wannan shine Tufka da Warwara.
Mu dai tsaya mu zira idanu mu kuma sa na mujiya idan har tusa za ta hura wuta. Daga haka Yazid ya shigo da sauri, ya wuce ɗakin Nana, ya tura ƙofa ya shiga, bai ganta ba, ya juyo shiga ɗakin Umma, ya same ta zaune shiru, sai ya kalli Umma ya kuma kalli Nana da cewa,
Nana, albishirinki.
Fuskar ta nan da nan ta shiga cikin yanayin damuwa, inda ta ce,
Wani irin albishir kuma? Na me?
Shi kam fuskar shi cike take da fara'a, ya watso mata dabino da goro, ya ce,
Yanzu nan baba da dakta ya ɗaura aurenki da Ahmadu.
Damuwa ce ta bayyana a fuskarta, gaban ta yi mummunar faɗuwa, ƙirjinta ta dafe, ta miƙe tsaye cikin shashshekar ajiyar zuciya, ta kuma ce,
Eh, ni ɗin? Eh mana ƙwarai, a bani goron albishir ɗina.
Kuka ta ƙwalla mai haɗa da wani irin ƙara mai ban tausayi, Umma kwa ta miƙe tsaye ta ce,
Yo me abin kuka, ke kika amince dan ki jefa ni cikin ɓacin rai da tashin hankali mara iyaka. Tun farko na gaya miki, ba ke ba Ahmad, shekara nawa kenan kullum ina nisan taki da shi, amma a banza a hofi.
Daga ka ta koma kan Najibu ta ce,
Kaga, fita ka bani waje kai kuma, munafiki kawai, da wani kanka na rangwangwan da kai.
Nan ya juya ya fita ransa a ɓace, yayin da Umma ta muskuta ta kuma ce,
Ni kam gidanku zan bar muku, dan ba zan zauna da mahaifin naku ba, tunda baya gudun ɓacin raina.
Sai ta janyo akwati ta ci gaba da haɗa kayanta, yayin da Nana ta ci gaba da kukanta mai ratsa zuciyar duk wanda isaurara. Daga haka ta ce,
Don Allah Umma ki haƙuri ki yafe min, wallahi ba na san shi, yau ɗin nan za a warware wannan aure, ni wallahi ban yadda ba.
Ita kan Umma ci gaba ta yi da fitar da akwatunan ta falo tana kuma mita. Najib da yake zaune a falo ya biyo ta ɗakin, inda ya ce,
Umma dan Allah ki haƙuri kar ki tafi, shi aure fa muƙaddari ne daga Allah.
Duban Najib ta yi ta harare shi ta soma magana da cewa,
Najibu ka yi haƙuri, ba zan iya zama ina jin baƙaƙen maganganun Hajiya Azima ba, tunda shi dakta ya ce ya ji ya gani zai ɗauki wannan fitinar, to ni kam zama da shi babu, dan bana son fitina, bana ta'ammali da mai fitina. Maza da Allah je ka shirya mota, bana son ka ɓata min lokaci.
Hafsat tana ji tana gani Umma ta ja mota ta tafi, masu aiki suna ta ba ta haƙuri amma fir ta ƙe ƙashe ƙasa ƙema da ƙas ta yarda. Wasa farin girki. Daga haka Baba Dakta da Yazid suka shigo ganin gidan kaya kaya, ya tambaya lafiya. Ita kam Hafsat azuba take a falon tana ta faman sharɓar kuka kamar ranta zai fita. Nan da nan dakta ya daka mata tsawa da cewa, Cikin kuka ta ce,
Ke me haka? Baba Umma ce. Ita ce me? Me ta yi?
Shiru ta yi, iya dela mai aiki ce ta tsara mashi yadda aka yi.
To sai me? Maza ki tashi daga nan kar na tattaka ki.
Miƙewa ta yi kuwa ta bar wurin, iya dela kuwa ta ce,
Ai haƙuri dai likita, a ƙyale ta.
Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta tana rangaji ta faɗa gado, shi ma dakta ɗin ya juya ya fice daga gidan. A ɓangaren angon kuwa wato Ahmad, shi ma haƙura ya da mahaifiyarsa da halin da take nuna mishi. Wulaƙancin yau ya fi na kullum. Domin zaunar da shi ta yi tana faɗin,
To wallahi zaɓa za ka yi tsakanin Hafsat ko ni.
Nan ya shafa sumar kanshi ya tuna awa 2 da suka wuce yana cikin farin ciki a cikin abokanan shi, amma yanzu gashi tsumu-tsumu cikin tashin hankali.
Dan Allah mami ki haƙuri. Kaga Amadu, wallahi zancen haƙuri ya riga ya wuce.
Abin da ya bashi mamaki, jin ta ambaci sunan shi kai tsaye, inda ya ce,
Mami, Amadu fa kika ce. Na ce Amadu, sai me? Ko kai ubana ne? Dama kunya naka da nake ji na yi zaton kai mai kunyar ne. Tunda babu kunya a lamarinka, ka je na yafe wa Salamatu da ‘yarta kai, ta gani idan akwai abin da zai ragu a jikina, kuma ka je ka turo min hariran, tunda ni ban iya auren ba, wanda ne maka baka gode ba.
Abin mahaifiyar tashi wani zubin ma dariya yake bashi.
Yanzu Umma, hariran ma ƙwace min zaki?
Sai ta yayyako mashi ta ce,
Kai, ni fa ba abokiyar wasar ka bace ba. Ka je can kai rashin kunya ka a waje, kuma auren harira na raba har abada. Kuma idan ka fita daga gidan nan, to kai min kallo na ƙarshe, dan zan bar gidan ubanka da hujja mai ƙarfi.
A daidai nan Baba Justice ya shigo da cewa, Hajiya Azumi kuwa da kuka ta fashe irin nasu na mata mai haɗa da kisisina da tugu.
Me yake faruwa ne haka? To ni me zaka je min yanzu Alhaji? Do ta magana zaka zo mini.
Daka mata tsawa yayi ya ce,
Dala Hajiya saurara mini. Me haka din? Sai ka ce wata karamar yarinya? Kai Ahmad, me aka yi mata?
Wallahi Abba, ni kaina ban sani ba.
A'a, ya za ka ce baka sani ba?
Ya za a yi kace baka sani ba, an haɗa baki da kai da munafukan abokananka, kana da zan yafe muku ne?
Jikin Alhaji Justice ya yi sanyi ya ce,
Haba dan Allah Azumi, ki ringa yadda da kaddara mana. Ai ni wallahi shi kenan, ɗaya ake da ni ba a yin karo na biyu. Gidanka kuwa na bar shi, yanzu ya ce ya auri mai kanjamau, idan ta je ta kace shi kuma fa, ai sai ku huta, kowa ma ya huta. Yarinya kawai mai bakin sawu, kwana ganin kwanan mijinta 7 kwata-kwata a duniya, daga ranar da zai sa kafa a gidan shi kenan ya mutu. To saura kai, ni kan bana gidan za a yi.
A nan Justice Muktar ya nuna shi namiji ne, ya ce,
Madalla, ki je sai me, ko dan kiga kin tubure akan sai ya auri Harira na haƙura ya aure ta, kuma shine zaki kafi akan lallai sai ya fasa auren Hafsat. To ki tafi duk inda zaki tafi, ko birnin sun ki je babu abin da ya shafe ni. Aure kuma an ɗaura shi, sai kun kaka.
Cikin kuka ta kuma rikicewa da cewa,
Yo sai me kuwa, ku je kun ci riba, ita kuma Harira na yafe, ya sake ta a yau ɗin nan, idan shi ɗan halas ne, ba cikin shege aka haife shi ba. Haka kawai kenan ni ba ni da yanci kenan Alhaji, to wallahi Allah ba zan yadda ba.
Sai ta cikin ɗaki tana kuka, tana haɗa kayanta ta ce,
Haka kawai kai ta goya ɗanka baya, daga London sai New York, sai Rasha da Singapore, yana yawo daga ya kira Baturiya sai ya kira Balarabiya, sai gobe ya kira Ibo, yana ferere na kama shi ne masa aure, na kuma rufa masa asiri, amma kuma shi ne za a yi min butulci Alhaji.
Ita dai mita take, Baba Justice ya ce,
An ji ɗin, ki ware auren da kika yi masa, ki ga idan ba zai zauna da mace a duniya ba.
Wannan kuma ai ruwansa, ya je ya saki Harira idan shi ya cika mara kunya, kai kuma tunda kaga ban isa da shi ba, sai ka san yadda za ka yi da shi. To wallahi na bar zama da kai har abadan abidina, na bari ehe.
Sai ta tafa cinya, ta ci gaba da haɗa kaya.
Yo sai me, ki je mana, ai ba akan ki aka fara mutuwa aure ba, sha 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 kawai. Ku kawai ku dinga tayarwa mutane hankali saboda kishin ku na banza, kishin ku na hofi. Ita Salamatin ta tafi, ke ma ki je.
Ta fusata sosai ta ce,
Yo ai gara ita Salamatu ta ci riba, ta raba ni da ɗana, ita ai da burinta da gidan mijinta, abba ni fa na tafi bari na har abada, ka ba da takardar saki na yanzu yanzu na Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana shiga ɗakinsa takardar saki ya rubuta mata ya kuma damƙa mata. A cikin mutuwar jiki ta karɓa tana kuka, shi kuma Baba Justice waje bai saurari kukan da take yi ba, shi kan Ahmad kuka yake yana tsaye domin bai san haka za ta faru ba. So kam a zahiri yana son Hafsat, amma bai san son Hafsat zai kashe auren iyayensa ba, saboda yadda yake son Hafsat hakanan Baba Justice yake son maminsa kuma matarsa habibiyar sabar ƙaunarsa. Saboda tun yana yaro yake ganin yadda yake kula da ita, baya son ranta ya ɓaci, kullum cikin tattalinta yake mata da nuna mata ƙauna ita da yaranta. Ya sha ganin abbansa yana shirye-shiryen aure, amma idan mami ta tashi hankalinta ba ta son kishiya, shi kenan ƙurun ƙus ya bar zancen. Amma yau saboda shi ya saki matarsa uwar 'ya'yansa habibiyarsa wacce suka yi auren soyayya, auren mutuka raba, aure na shekara kusan 42, sai a yau saboda auren shi da Hafsa auren iyayensu ya mutu kuma auren so. Wayo Allah na, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Shi ma hawaye ne suka fara gangarowa daga saman kuncinsa saboda tausayin mahaifiyarsa. Ya tashi ya bi ta ɗaki inda take haɗa kayanta ya ce,
Mami dan Allah mami ki haƙuri kar ki tafi. Ni idan dai ni ne na haƙura da Hafsa ɗin, dan Allah ki haƙuri mami.
Sai ya sunkuya zai amshi akwatin da za ta ɗauka. Ta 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 wanke shi da mari ƙwara biyu, left and right, hagu da dama ta sakar masa wannan zazzafan mari. Ya sunkuya ta ture shi ta fice daga ɗakin. A daidai lokacin da Naziya da Alawiya suka shigo, har su aka hana mami tafiya, amma bata hannu ba, suna ji suna gani direba ya ja suka tafi. Wannan shine mafarin rabuwar auren iyayen Ahmadu da kuma Hafsa. Rayuwar fa kenan, inda sun yi haƙuri sun fawwala wa Allah wannan ƙaddara da ta same su, to tabbas da sun ci nasara. Allah ka samu karɓi ƙaddarar da ta zo mana da hannu bibbiyu. Amin summa amin. A ɓangaren dakta kuwa har gida ya samu Justice suka jajanta wa juna, inda ya ce,
Ni ai abin na Salamatu ne ya wuce misali, dan dai ina rabuwa da ita ne Ta yi mugun takurawa Hafsa fiye da yadda kake tsammani akan wannan auren. Tun farkon huɗu bata ce ta ɓata wannan al'amarin wallahi. Yanzu ma kuma idan biye mata za a yi, to wallahi ba za a yi auren ba. Ta manta zuciya ɗaya ce, duk abin da aka rasa ciwo ne da shi. Wai har kwatantawa take yi wai za ta bar min gida saboda na ɗaura auren. Ni kuma ga namijin ta ce kawai sai yana yadda.
Nan Baba Justice ya yi dariya da cewa,
Ai su ƙarshen ɓacin ran da suke son su kamu da shi kenan. Ba su san irin sani a cikin zukatan 'ya'yansu ba. A jiya da na shafa wurin kwanciya ta na ji babu azumi, sai na ji zuciyata ta ɓaci, abin da bai taɓa haɗa mu rigima da ita ba. Ta bar min ɗaki kenan. Sai wannan karam.
Nan Dr. SS ya ce,
To ka kwatanta haka Ahmad ya ji, ko in ce ma fiye da haka, na kisan auren da aka yi masa, ga kuma yana gani ta auri wani, ga ɓacin ran auren dole da aka yi mishi. Ya sha samu na yana ce min zuciyar shi zafi take mishi na rashin Hafsa, musamman lokacin da Mustapha ya rasu. Ya same ni ya ce, "Baba, an gano ciwon san Hafsa ne ya kashe Mustapha, ko ni ma mutuwa zan yi." Ka yi haƙuri, ba za ka mutu ba, zafin ciwo ne kawai. Baba, ciwon san na baya sassauci ga duk wanda ya kama. To a lokacin dariya ne na ce mishi, zai maka sassauci insha Allahu. Ai ni baba sassaucin sa ɗaya na aure Hafsat. Kai da ƙyarfa na lalaba shi na ce ya je shi idan ta fita ta kaba sai a nema masa aurenta. To fa tun lokacin yaron nan yake ramewa, ya kuma fita daga hayyacinsa. Maganar cikin Hafsat da aka gano, baka ga tashin hankalin da ya shiga ba. Ya zo ya same ni ya ce, "Baba, an ce Hafsat ciki ne da ita." Eh, haka na samu labari. Mun jima shiru babu wanda ya wa wani magana. Sannan dai na ce, kwana nawa ne goyon cikin? Yanzu wata 5, saura fa nan da 4 ina tsammanin. Ka ƙara haƙuri. To ai ni baba haƙuri ne ba zan iya ba, wallahi ji nake kamar zan mutu. Da na ga dai na biye mishi zai sa duk mu lalace, na ce da shi, kaga Ahmad, to ka mutu mana, ai kai asara, tashi ka bani wuri. Idan saboda bacin ranka zan sa a aura maka mace, to da ciki za a aura maka ita? Da Allah fita ka bani waje. To fa daga haka na kore shi, na sannan na samu lafiya. Bayan nan kuma ya zo min ya ce wai sai na yi waya na gaya wa Hafsat ba ita ba wani sauran wani likita. Ni ko ne watsi da maganar. Ya zo ya gaba sabuwar rama da kasimfa, gashi ya daina fita aiki. An aiko takardar mai da shi Abuja, ya ƙi ya tafi. Wai ita duk bata lura da irin wannan matsalolin ba sai shirme.
Daga haka dakta ya ce,
To ai su mata babu ruwansu, su dai kansu suke so. Ita Salamatu ai shirme take yi. Kana gani yarinyar nan ciwon zuciya kama ta yi saboda jinyar Mustapha da ta amsa da mutuwarsa. Ai ya kamata a barta ta auri wanda take so. Ta wahala yarinyar. Shi likitan zuciya da yake duba ta wani balarabe ne, shi ya karɓa haihuwarta, yi mata aiki. Shi uwar take so ta aura. Ya yi waya ya ce zai zo. Na ce kar ta kuskura ta kamun wani balarabe gida. Bai zo gida ba ma Ahmad yana mita, ina ga ya zo.
Nan Baba Justice ya dariya ya kuma ce,
Wani ban taɓa ganin kishi irin na Ahmad ba. Tunda ya same ta da Dr. IS ɗin, shi kenan ya lalace. A biya kuɗin jirgi. Sai da ne waya na ce ta sassauta mishi ta rabu da mutumin ƙasar London ɗin idan tana son nima na samu lafiya. Sannan da ƙyar na bashi yawan fita waje ya tsaya akan aikinsa. Ahmad kenan. Kuma da ya same ni jiya duk muryar shi ta karye. Shi yau wai dan Allah a dawo da umman su Yazid. Na ce mishi kai ka haɗa mu da su? Sai ya shiru. Na kuma ce da shi ko lokacin da muka haɗu muka yi aure kun sani? A'a ba mu sani ba. To tashi ka bani waje. Ka je ku sasanta kai da matarka, ka ɗauke ta ka wuce gida. To abba, to kaga tun jiya ban gan shi ba tun da muka wannan magana da shi. Ita ma matar ta yi koke-koken tare ta gaji. Ɗazu ke tambaya wai za ta haɗe wai wurin babar Mustapha. Da haka nake so daga ta dawo gobe ya zo ya ɗauki matarsa. Ni ma umara zan tafi, yara kuma su tafi Gumel. Idan ya so a rufe gidan. Idan na dawo idan ta wuce ta dawo.
Daga ka Baba Justice ya ce,
Kuma fa kaga zancen ka haka ne gaskiya. Ba dan Ahmad ya ƙure mini account ba, ai da mun tafi. Suna ziya su koma Gumel gidan Saye. Idan ya so kafin na dawo ta wuce sai su dawo tare ko.
Wasa farin girki.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.